نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine karatunmu na shida a karatun littafin Kitabu Saumi wal I'tikaf na Al-Hafiz Ibn Abi Asim rahimahullahu ta'ala, wanda wannan darasi na yau za mu tashi babi na 24, kuma yau muna daren 29 ga watan Sha'ban, hijira na da shekara 1446, daidai da 27 ga watan 8 miladiya, suka ce tana da shekara 2025. A wannan darasi na shidda za mu tashi bab ko kuma yusta'anu bi aklati sahari ala siyam wa bi naumin nahari ala alqiyam. Babin da yake nuna cewa mutum na neman taimako da abincin sahur da yake ci akan yin azumi, wato ya ci abincin sahur wanda wannan zai tallafa mishi akan samun iko akan yin azumi, wa bi naumin nahari ala alqiyam, da kuma neman taimakon Allah madaukakin sarki ta hanyar yin barcin rana, kwanan rana, alal qiyami, domin mutum ya iya samun damar yin sallar dare. قال حدثنا موسى قال حدثنا أبو عامر عن زمعة عن سلمة ابن وهرام عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. An rawaito daga Annabi alaihi salatu wassalam cewa annahu qala, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: ista'inu bi ta'ami sahari, ku nemi taimako da abincin sahur da kuke yi, ala siyamin nahari, akan samun ikon yin azumin rana, azumin yini, wa bi qailulatin nahar, da kuma kwanan rana, kwanan qailula, ala qiyamil laili, akan tsayuwar dare. Wanda wannan hadisi din asalin shi hadisi ne da'ifi wanda bai inganta ba, saboda a cikin isnadin akwai Zam'a ibn Salih wanda da'ifi ne. Abinda hadisi yake ɗauke da shi ta ma'ana shine cin abincin sahur, wannan ya tabbata a sunna daga Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma kwanan rana, kwana na kailula, shi ma ya zo a cikin waɗansu hadisai a sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, wanda duka abinda ma'anonin na hadisin ya kumsa ta ɓangaren yin sahur, wannan ya zo a sunna, ta ɓangaren kwanan rana kuma shi ma ya zo a sunna. Sai dai wannan hadisin da yake gabanmu da wannan lafazin da wannan jerin da wannan tsari bai inganta ba. Al-Imam Ibn Abi Asim ya rawaito wannan hadisi yake cewa haddathana Musa. Musa shine Musa ibn Muhammad ibn al-Muthanna, Muhammad ibn al-Muthanna Abu Musa al-Anazi, wanda thiqatun thabtun, mutum ne wanda yake amintacce tabbatacce a wajen riwayar hadisi. Qala ce haddathana Abu Amir, shi kuma yace malamin shi Abu Amir, wanda shine Abdul Malik ibn Amr al-Aqadi al-Basri, Abu Amir thiqa, wanda yake mutum ne amintacce, ya ba su labari. Shi kuma yana riwaya an Zam'a, daga Zam'a. Zam'a wannan ya gabata gare mu a baya, shine Zam'atu ibn Salih al-Janadi, Abu Wahab al-Yamani, wanda mutumin Yaman ne. Wannan da'ifi ne kenan, shine illar isnadin. An Salama, daga Salama ibn Wahram, shi ma al-Yamani, Wanda saduqun, mutum ne wanda yake mai gaskiya. An Ikrima, yana riwaya daga Ikrima maula ibn Abbas, yantaccen bawan Abdullahi ibn Abbas. Yana riwaya an Ibn Abbas, daga Abdullahi ibn Abbas, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam. Sai matashiyar magana ta 25 ko babi na 25: idza dakhala shahru Ramadana futtihat abwabul janna. Idan watan Ramadana ya shigo, daga cikin falalar watan, futtihat abwabul janna, ana buɗe ƙohohin aljanna. Kun san asuli aljanna ƙohohinta a ruhe suke, idan Ramadana ya zo sai a buɗe su. Kuta kuma ƙohohinta a buɗe suke, idan Ramadana ya zo sai a ruhe su. قال حدثنا يعقوب بن حميد قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن الزهري عن ابن أبي أنس عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، دقى النبي عليه الصلاة والسلام، أنه قال، شوى النبي عليه الصلاة والسلام ينا شوى: إذا دخل شهر رمضان، إذا وتر رمضان يشقو، فتحت أبواب الرحمة، za a buɗe ƙohohin rahama. A waɗansu lafuzzan za a buɗe ƙohohin aljanna, kamar yadda zai zo muna a riwaya ta gaba. Wa ghulliqat abwabun nar, za a kulle ƙohohin wutar jahannama. Wa sulsilati shayatin, za a ɗaure shedanu, za a ɗaure shedanu. Wanda wannan hadisi asali shi na cikin Sahihul Bukhari da kuma cikin Sahihu Muslim, hadisi ne muttafaqun alai, cewa idan Ramadana ya shigo za a buɗe ƙohohin rahama, ko za a buɗe ƙohohin aljanna, za a ruhe ƙohohin wuta, kuma za a ɗaure shaidanu. A wata riwayar, suffidat maradatul jinni, za a kulle kangararrun aljannu. Me yake nufi da ɗaure shaidanu? Tare da cewa a cikin Ramadan za ga inda suke da cututtuka na shaidanu na masu, wani lokaci abun yana motsa, ko kuma mutane ta ɓangaren zunubi, akwai wanda ko a Ramadan suna zunubi. Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim rahimahullahu ta'ala yake cewa wanda aka ɗaure, wanda yake ɗaure, yana iya yin ɓanna da gwargwaron damar abin da ya samu, amma an rage mai ƙarfi. To shi ne ake nuhi da suffidatu shayatin, wato irin ɓannar da shaidanu ke yi kamin shigowar Ramadan da irin yadda suke ingiza mutane wajen aikata ɓanna, za ga idan Ramadan ya zo wannan za a samu sauƙin shi. Kuma za ka ga in ka kalli wannan, za ka ga da Ramadan ya shigo masu saƙo da yawa za ka ko dai su tuba ko kuma su rage. Hatta 'yan layi wani lokaci sai su ce sun rage shagunansu, sai bayan azumi su buɗa kuma, saboda mai suffidati shayatin, an ɗaure shaidanu. To waɗansu malamai kuma suka ce a abinda ake nufi da suffidat ash-shayatin shine kangararrun daga cikin su ake ɗaurewa, amma 'yan ƙanana ƙanana alhakin su ƙyale su ake, amma wanda suke ɓarnar su tana da girma sosai, wannan su ake ɗaurewa, saboda ya zo a waɗansu riwayoyi cewa maradatul jinni, kangararrun daga cikin aljannu ake ɗaurewa. Wannan hadisi Malam Ibn Abi Asim ya rawaito shi ne daga malamin shi Yaqub ibn Humaid, Yaqub ibn Humaid ibn Kasib, wanda wani lokaci kawai zaka ji ya ce Ibn Kasib, wani lokaci ana jingina shi ga kakan shi, wani lokaci kuma a ce Yaqub ibn Humaid al-Madani, wanda saduq ne, rubbama wahim. Qala ce haddathana Abdul Razzaq, yace mala Abdul Razzaq ibn Hammam as-San'ani Abu Bakr al-Yamani ya ba su labari. Abdul Razzaq yana daga cikin kibaru a immatil hadith, dan shi malamin manya ne, su al-Imamu Ahmad, su Yahya ibn Ma'in, su Aliyu ibn Abdullah al-Madini, su Ishaq ibn Rahuya, waɗannan imma kibar ɗin dukkan su ɗaliban shi ne, dukkan su daga cikin ɗaliban shi ne. Da haka yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi, kuma yana da rubuce-rubuce, yana da rubuce-rubuce. Daga cikin rubuce-rubucen shi wanda yake shahara kuma aka yi zahin samu a yanzu shine Musannaf, wanda ya tattara athar daga magabata.
An Ma'mar, daga Ma'mar ibn Rashid al-Azdi, wanda ya sha gabata a gare mu, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna. An Zuhri, daga Zuhri, Abu Bakrin Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab az-Zuhri. An ibn Abi Anas, daga Ibn Abi Anas. Mai tahqiqi ya sa lamba a ƙasa, yace fil asli, yace a asalin littafin da ya samu Unaisu ne a maimakon Anas, wanda kuma gyaran da ya na cewa an ibn Abi Anas shi ɗin ne daidai. Ibn Abi Anas shi ɗin ne daidai, saboda Ibn Abi Anas shi ne Nafi' ibn Malik ibn Abi Amir Abu Suhail. An abihi, wanda fiqa ne shi Ibn Abi Anas ɗin, wanda Nafi' ibn Malik fiqa ne daga cikin rijal na kutubu sitta. An abihi, daga baban shi Abu Anas kenan, Abu Anas wanda shi ne Malik ibn Abi Amir ɗin kenan al-Madani, wanda shi ma fiqa ne. An Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radiyallahu anhu. Bayan wannan sai malai ce قال يتي حدثنا الحسن ابن علي الحلواني قال حدثنا يعقوب ابن إبراهيم قال حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب عن نافع ابن أبي أنس عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. Kwatankwacin irin hadithin da ya gabata, sai dai a wannan isnadi ɗin hanyar shi ta sha bamban da isnadi na farko, amma dukkan isnadan biyu suna haɗewa a gurin Ibn Shihab az-Zuhri kenan. Ibn Shihab az-Zuhri, anan isnadan biyu ke haɗuwa. Anan yana rawaito shi ne daga malamin shi Al-Hasan ibn Ali Abu Ali Al-Hulwani, wanda mutum ne amintacce. Qala yace haddathana Yaqub ibn Ibrahim. Yaqub ibn Ibrahim shine Abu Yusuf Al-Madani Al-Qurashi, wanda thiqatun fadilun, mutum ne amintacce kuma mai falala. Qala yace haddathana abi, yace baban shi ya ba su labari. Baban shi shine Ibrahim ibn Sa'ad, Ibrahim ibn Sa'ad Abu Ishaq al-Madani, wanda thiqatun hujja, mutum ne amintacce kuma hujja ce a cikin hadisi da riwaya. An Salih, yana riwaya daga Salih. Salih ɗin nan shine Salih ibn Kaisan Abu Muhammad al-Madani al-Mu'addib. Ana ce mai al-Mu'addib saboda shi ma 'ya'yan Umar ibn Abdulaziz tarbiyya a zamanin da, a zamanin magabata suna da abin da suke kira al-mu'addib. Shine mutum ne wanda zaka saka 'ya'yanka a hannun shi, wanda zai rinka karantar da su, ya rinka yi musu tarbiyya, ya koya musu ladabi da mu'amala da zamantakewa da sauransu. Shi yasa ake ce mai al-mu'addib. Thiqatun thabtun faqih, mutum ne wanda yake amintacce, tabbatacce, mai kwari a hadisi, sannan kuma masani fiqh. An Ibn Shihab, daga Ibn Shihab, wanda Abubakar Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab az-Zuhri. An Nafi' ibn Abi Anas, shine Ibn Abi Anas ɗin da ya gabata din a isnadin baya. Tun nan ma isnadan ke haɗewa shi ko sai az-Zuhri. La, na'am, daga az-Zuhri ne, afwan, tunda shi yana sama da Zuhri. An Nafi ibn Abi Anas, daga Nafi'u dan Abu Anas, wanda shine Abu Suhail, wanda fiqa ne amintacce. An abihi, daga baban shi, wanda shine Malik ibnu Abi Amir. Malik ibn Abi Amir. An Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. قال حدثنا حجاج بن يوسف قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي عن ابن إسحاق عن محمد بن مسلم عن أويس بن مالك ابن أبي عامر عديل بني تيم عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: هذا شهر رمضان. أنس بن مالك yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: هذا شهر رمضان قد جاءكم, wannan watan Ramadana ne wanda ya zo muku.
Da wannan malamai ke cewa yana daga cikin abubuwan da ya halatta musulmai su yi ma junansu albishiri da zuwan watan Ramadana. Su yi ma junansu albishiri da zuwan watan Ramadana. Nabi alaihi salatu wasallam ya ce hadha shahru ramadana qad ja. Wannan watan Ramadana ne ya zo muku, wato yana musabbi albishiri da shi. Tuftahu fihi abwabul janna, ana buɗe ƙohohin aljanna a ciki. Tuftahu fihi abwabu aljannati ya kamata ya zama. Wanda ya buga littafin nan haƙuri na yayi yawa akan shi. Akwai ababe da yawa wanda ina ta shiru ina kyalewa, wanda muke zama da su wani lokaci a khasa haka muna maganganu da su, amma a dai darasin da ina ta danne zuciya. In muka kai a ƙara ko ɗazun nan nake ce ma ɗaya daga cikin ɗalibai, na ce da alƙali nake ko wanda ya buga littafin nan ya yi mai aiki, da zan kira shi mai bulala 40 saboda babin ladabtar da shi. Tuftahu fihi abwabul janna, za a buɗe ƙofofin aljanna a ciki, wa tughlaqu fihi abwabun nar, ana kulle ƙofofin wuta a ciki, wa tusalsalu fihi shayatin, kuma ana sanya shaidanu a sarƙa a ciki. To kun ga wannan riwayar da muka karanta a nan daga Anas ibn Malik ce. Waccan ta farko kuma da isnadai guda biyu da suka gabata dukkan su daga Abu Huraira ne. Dukkan su daga Abu Huraira ne. Kenan daga cikin abubuwan da za mu ƙara samu, ana buɗe ƙohohin rahama a cikin watan Ramadana, sannan kuma ana buɗe ƙohohin aljanna. Wannan ke nuna cewa Ramadana yana daga cikin watanni wanda suke da rahama da albarka a ciki. To anan sai ya ce haddathana Hajjaju ibn Yusuf. Hajjaj ibn Yusuf ibn Hajjaj, ba wancan Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ba, wancan gwamnan jihar da aka yi wanda ya ta'addanci mai yawa, ba shi bane wannan. Duk da yake sunan su guda, kabilar su guda. Wannan sunan shi Hajjaj, wancan ma sunan shi Hajjaj. Sunan mahaifin wannan Yusuf, shi ma wancan sunan shi Yusuf. Wancan al-Thaqafi, wannan ma al-Thaqafi. To amma shi wannan wani lokaci sukan ce mai Hajjaj ibn Sha'ir, saboda baban shi sha'iri ne, ya shahara da wannan. Da haka akan ce Hajjaj ibn Yusuf ko Hajjaj ibn Sha'ir, wanda Abu Muhammad al-Baghdadi al-Thaqafi thiqatun fadil, thiqa ne wanda yake mai falala. Amma shi wancan Hajjaj ibn Yusuf, kaga riwayoyin shi, Allahul musta'an, mutum ne da wanda ya shahara da ta'addanci sosai. Zai yi wahala ka samu mutumin da ya kashe bil'adama a tarihi da hannun shi ta hanyar takobi kamar irin Hajjaj ibn Yusuf. Kuma asalin shi malami ne, malami ne ya lalace ya samu mulki. Shi yasa an kana malantarka, imanin ka tsare, kana addinin ka, to kar ka roƙi Allah ya fitine ka da wani abu na mulki ko sauransu. Wani lokaci in ka shiga can baka huta. Shi wannan sai ya zama mai mulki. Kun san da sai da ya yaƙi Makka, ɗakin Ka'aba a Makka, sai da ya je kai hari kuma ya kashe sahabi Abdullahi ibn Zubair. Abdullahi ibn Zubair, shi ya kashe Abdullahi ibn Zubair. To mutum ne wanda yake mai zahi sosai. Shi da ka ɓata mai abin nan, to yuka ce da takobi. In kana jin kai kangararre ne, in ka zo zai lausasa ka. Shi yasa aka kai shi a garin Kufa, saboda a lokacin a duniya in kana so ka ga 'yan hayaniya, to ka zo Kufa. To shine Abdulmalik ibn Marwan ya ce karan bana maganin zoman bana, sai ya aika shi can. Sai da yasa suka yi lauɗi, ko malaman su bai ƙyale ba. Tunda mutum na ƙarshe da ya kashe malami ne, Sa'id ibn Jubair, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi bin Abbas, wanda ɗaliban Abdullahi bin Abbas ba wani wanda ya kai shi fiqhun sanin halal da haram. Malamin hadisi ne, malamin fiqhu ne, malamin tafsiri ne, amma ya kashe shi saboda zalunci. Da shi yasa Az-Zahabi da ya mai tarjama a cikin siyar yace nubghiduhu wala nuhibbu.
Hajjaji kyamar shi muke, mu ba ma son shi. Kuma ya ce wa fihi nasbun, yana da wani nau'i na kiyayya da ahlul baiti na Annabi alaihi salatu wassalam. To ba shi ba ne wannan, wannan mutumin kirki ne. Qala, ya ce haddathana Yaqub ibn Ibrahim, ya ce Yaqub ibn Ibrahim ya ba su labari, shi ne wanda ya gabata a wancan isnadi a baya. Qala, ya ce haddathana abi, ya ce baban shi ya ba shi labari, Abu Ishaq kenan, Yaqub Ibrahim ibn Sa'ad, Abu Ishaq kenan. An Ibn Ishaq, daga Ibn Ishaq, shine Muhammad ibn Ishaq, ha, sahibu sira al-Madani, wanda saduqa ne. Wannan yana daga cikin malaman da aka rawaito tarihin sira daga gare shi, masani sira ne sosan gaske. Shine Ibn Hisham ya takaitar da littafin shi na sira, khulasa ce ta sirar da ya bayar, ita ce Ibn Hisham ya yi talhisinta, wanda wannan Abubakar al-Baihaqi cikin Dala'ilun Nubuwa, waɗannan riwayar na Ibn Ishaq shi ne ƙoƙarin takhrijin su ta hanyar riwayar su da isnadin shi. Da haka so da yawa in ka ga riwaya a cikin riwayar Ibn Ishaq, in kana so ka tabbatar da ingancin ta ɓangaren sira, to Dala'ilun Nubuwa na al-Baihaqi yana taimaka maka sosai. Mujalladi 5 ne, littafi ne mai kyau a babin sirar Annabi alaihi salatu wassalam da dalilan da ke tabbatar da cewa abin nan ne, annabi ne daga Allah. Asuli daga cikin wanda suka shahara da sira asuli akwai Ibn Ishaq, akwai Musa ibn Uqba, wanda suke ce sahibul magazi, wanda shi riwayan da aka rawaito da gare shi ne ba su yi yawa ba kamar irin na Ibn Ishaq, amma ya yi Ibn Ishaq kwari da harda, ya yi shi kwari da harda. Akwai Sharahbil, shi Sharahbil lalacewa ya daga baya, talauci ya fitina ta same shi, Allah ya raba mu da fitina. Talauci ya mishi yawa, sai ya zo gurin mutum ya ce kai, ya ce mu ga wani abu nan. In ka ce baka bayarwa, sai ya ce ubanka ya zo Badar amma gudu yayi. Sai yana canza, tunda ƙwararren malami ne a tarihi, malamin tarihi ne, an san shi, ana dogaro da a tarihi. To sai ya ɗauki wannan salon, sai ya ce kakanka da aka yi yaƙin Badar yana sahun kahirai. To sai malamai su suka ce to tunda dai abin nashi ya zan tsiya, yana lalata tarihi, sai suka yi watsi da ruwayoyin shi gaba ɗaya, suka daina karɓar su. Da haka sai zaman tuwa ruhe bakin shi. To kaga da haƙuri yayi, talaucin nan ba da wama ciki. E, ko Allah ya maka buɗi ko kuma ka mutu ka huta da talaucin duniya. Amma bai yi jimiri ba shi. Bai yi jimiri ba. Da haka da ka bata mai da rai sai ya ce, misali ya ce kakanka ya zo Badar amma a sahun kahire yake, ko kakanka ya zo Badar amma ya yi gudu, ko kuma yana daga cikin sahun minahikai a yaƙin Uhudu, da abin da ya kama da wannan. Saboda kun san da malaman tarihi da mawaƙa harshen suna da kai. Saboda malamin tarihi in ya rikita tarihi wani lokaci kamin a iya ganowa abin ya riga ya yi muni, sunanka ya riga ya ɓaci, ya lalata maka tarihi. To haka mawaki in yayi waƙa ya soke ka, wani lokaci sai a yi ƙarni ɗaya tana yawo, sai a yi ta maimaita a ce ai wane ya ce kaza kan wane. To wannan dai a taƙaice shine Ibnu Ishaq. Yana riwaya an Muhammad ibn Muslim. Waye Muhammad ibn Muslim ɗin nan? Az-Zuhri. Kun ga a babin nan ko da salo uku aka ambaci Zuhuri. Na farko aka ce ani Zuhuri a isnadi na farko, amma Amar ani Zuhuri. A isnadi na biyu an Salih, wato Ibnu Kaisan, an Ibn Shihab, shi din dai ne. A nan kuma ga sunan shi Muhammad ibn Muslim. To kaga wannan ne yasa malamai ke cewa ilimin mustalahul hadith yana daga cikin muhimmanci, yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci ka san sunan rawi da sunan mahaifin shi da garin shi da ake garin shi, ko kuma wurin da ake kabilar da ake shingina shi gare shi, ko alkuniyar shi ko laƙabin shi, saboda ta yi cikin isnadi ai ta caccanzawa. Kaga yanzu wannan an ce Muhammad ibn Muslim, wani wuri a ce Ibn Shihab, wani wuri a ce Az-Zuhri, kuma duk din shi din dai ne. An fahimta? To kaga in baka san sunan shi ba da alkuniyar shi da laƙabin shi da nisbar shi ba, ta yiwu ka ɗauka cewa mutum ne sama da ɗaya. An Uwais ibn Malik, daga Uwais ibn Malik, wanda Uwais ibn Malik ɗin nan Ibn Hibban ya kawo shi cikin Ath-Thiqat. Uwais ibn Malik ibn Abi Amir yana riwaya na Anas, daga Anas ibn Malik, wanda sahabi ne na Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا الحجاج قال حدثنا يعقوب قال حدثني أبي عن ابن إسحاق عن الزهري عن ابن أبي أنس عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. Har yau dai malam ya sake rawaito wannan hadisi ta wata hanya ta biyu kuma domin ƙarfafa isnadin da ya gabata. Nan ya ce haddathana Hajjaj al-Hajjaj, shi dai ne Hajjaj ibn Yusuf ɗin, Hajjaj ibn Sha'ir Abu Muhammad al-Baghdadi. Qala, ya ce haddathana Yaqub, ya ce Yaqub ibn Ibrahim ya ba su labari. Qala, ya ce haddathana abi, ya ce baban shi ya ba shi labari, wanda shine Ibrahim ibn Sa'ad, an ibn Ishaq, daga ibn Ishaq, Muhammad ibn Ishaq, an Zuhri, daga Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, an ibn Abi Anas, daga ibn Abi Anas, wanda shi ne wanda ya gabata a can baya, Nafi', an Abi Huraira, daga Abu Hurairata, an Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, nahwahu, kwatankwacin irin hadisin da ya gabata. Ibn Abi Asim ya ce qultu lil Hajjaj, ya ce sai ya ce ma malamin shi Hajjaj, yaquluna an abihi, kai da kai riwayar wannan hadisi din ka ce an ibn Abi Ishaq, an ibn Abi Anas an Abi Huraira, baka ce an abihi ba. Alhali ruwan da suka gabata a can baya, kamar riwayar Al-Hasan ibn Ali Al-Hulwani, da ya ce annafi, sai ya ce Annafi ibn Abi Anas an abihi. A riwayar Yaqub ibn Humayd da ya kawo kuma sai ya ce an ibn Abi Anas an abi. Kaga dukkan suna ce an abihi an abihi, amma shi a riwayar shi Al-Hajjaj kawai da ya ce ibn Abi Anas ya ce an Abi Huraira. To shine sai shi Ibn Abi Asim ya ce wa malamin nashi, yaquluna an abihi, masu rawaito hadisin nan suna cewa daga Nafi'u ne, daga baban shi, daga Abu Huraira. Qala, ya ce a haka za indi, ni haka yake a riwayata. Wato shi a riwayar shi babu an abihi. قال حدثنا يعقوب بن حميد قال حدثنا سفيان بن حمزة عن كثير بن زيد عن عمرو بن تميم مولى بن رمانة عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي عليه الصلاة والسلام، cewa النبي عليه الصلاة والسلام، كان إذا دنا رمضان، ya kasance idan Ramadan yayi kusa, ya ƙulu, yakan ce azallakum shahrukum hadha, wannan wata naku ya lulluɓe ku, wato ya fuskanto ku da alheri shi. Fa zakara alhadith bi tulihi, ya koro hadisin da tsawon shi. Wannan hadisi da'ifi ne, bai inganta ba. Nan malam yana riwaya ne daga Yaqub ibn Humayd, Yaqub ibn Humayd ibn Kasib, wanda ya gabata ɗin nan. Qala, ya ce haddathana Sufyan ibn Hamza, ya ce Sufyan ibn Hamza Abu Talha al-Madani al-Aslami ya ba su labari, wanda saduq ne, an Kathir ibn Zaid, da Kathir ibn Zaid Abu Muhammad al-Aslami, saduq ne amma yukhti, yana yawaita, yana kuskure. Shi kuma yana riwaya an Amr ibn Tamim, daga Amru dan Tamim, wanda shi wannan marwayacin Amr ibn Tamim, al-Imam al-Bukhari ya ce fi hadithihi nazar, a hadisin shi akwai abun duba. Bukhari in kaji ya ce wane fihi nazar, to ba wai ya kaɗa shi ba, ya masa shi a kabari. Kamar in yana so ya nuna wane bayi gaba ɗai, sai ce fihi nazar. Galibi ma kamar yadda Az-Zahabi yake cewa, ya ce in kaji Bukhari ya ce mutum fihi nazar, galibi muttahamun bil kadhib, mutum ne wanda ma ana tuhumar shi da ƙarya. Da haka sai ce fihi nazar. Sai dai shi Bukhari a ɗabi'ar shi harshen shi ne bai da kaushi. Kusa ko inda ko aibata ba suka zo yi, ba su aiki da kalmomi masu nauyi. To haka Bukhari yake. Kamar yanzu daga cikin malamai irin wannan zamani, kamar irin su Abdulaziz ibn Baz, Shaykhul Islam rahimahullahu ta'ala. Abdulaziz ibn Baz, muftin Makka da ya rasu, ko muftin Saudiya da ya rasu, za ga an karanta wata magana mai muni sai ya ce Allahul musta'an, hada fihi nazar, hada kalamun batil. Ba irin masu nauyin lafazin nan ba ne. Kaji wani ya ce kazzabun Dajjal, rukunul kadhib, wani gimshiki ne a ƙarya. To ba laifi ba ne in ka siffanta mutum da abin da yake jikin shi. Kamar makareci ne kace kazzab, ba kai laifi ba, ba kai laifi ba. Sai dai wani lokaci waɗansu mutane kalmomin in suka shi nauyin su to gudu suke wani lokaci. Yanzu kamar Abu Abdurrahman Muqbil ibn Hadi Alwadi'i, shi ne da ya zo yana raddi ga Qaradawi, ya rubuta littafi, littafin shi ya sauko mai suna Alkalbu Al'awi, Alkalb Al'awi, Yusuf al-Qaradawi. Kaga ya siffanta shi da me?
Kalb, kare. To ka san ko kare, siffanta mutum da kare yana daga cikin siffa mafi muni. To amma su waɗannan malaman, in dai ka saba ma sunna, to baka da sauran ragowar mutunci. Da mi ke tsare ma mutuncinka? Shine ka zama kana kan hanyar Annabi alaihi salatu wassalam. Me ga gaskiya kana gani ka fanɗare, to ba abin da ya rage na raguwa kuma. To wannan mutumin Bukhari ya ce fihi nazar, duk da shi Ibn Hibban ya ambace shi a cikin as-Thiqat. Taban daman malamai suna ga Ibn Hibban a babin tawthiqi yana da sakaci sosai, yana sassautawa sosai, amma a babin jarhi shi gobe daga kafa. In ya zo a babin yabo za ka ga yana da sassauci, hatta majahil wani lokaci za ka ga yana wasaƙa su, amma in ya zo kan jarhi to nan kuma yana zafafa sosai, kamar yadda Abdurrahman al-Muallimi yake faɗa cikin littafin shi at-Tankil lima warada fi ta'nib al-Kawthari min al-Abatil. Wannan maganar da Bukhari yake cewa wannan fihi nazar, da cewa Ibn Hibban ya ambace shi a Thiqat, in ka koma Lisanul Mizan na Ibn Hajar duk zaka ga wannan maganar. Haka in ka koma ma as-Thiqat din na Ibn Hibban da kanshi, zaka ga Ibn Hibban din ya kawo shi. Tayyib, yace an Amr ibn Tamim, daga Amr dan Tamim maula ibn Rummana, hakan nan ya kawo shi a dabt ɗin. To wannan mutumin, dabt ɗin wannan nisba ɗin ko kuma wannan Ibnu Rummana ɗin, za ga waɗansu kan ce Ibnu Rummana, waɗansu ce Ibnu Zamana. Da haka su Ibnu Abi Hatim cikin Aljarh wa Ta'dil, da su Al-Bukhari a cikin At-Tarikhul Kabir, da su Ibn Hibban, duk za ga nisab ɗin, in ka koma ma littafan za ga cewa akwai bambanci tsakanin su. Ibn Hajar a cikin littafin shi Ta'jilul Manfa'a, shi ya rinja da cewa kawai Almazini ne daga cikin mutanen da ake jingina su ga Mazina. Tayyib, an abihi, daga baban shi. Baban shi din shine wa? Tamim. In kana son tarjama shi, ka koma cikin Ta'jilul Manfa'a, za ga Ibn Hajar ya mai tarjama ne ƙarƙashin Tamim Almazini, yace la yudra man huwa, ba san wane ne ba. To kaga tunda ba san shi, malaman hadisi ba za su karɓi riwayar shi ba. Da haka sai ya zamanto kamar yadda muka yi, wannan hadisi din da'ifi ne, wannan hadisi din da'ifi ne saboda akwai illoli a cikin shi. Qala, yace haddathana Ahmad ibn Muhammad ibn Mizak قال حدثنا أبو أحمد الزبيري عن كثير ابن زيد عن عمرو بن تميم عن أبيه عن عائشة، لا، عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. Kwatan ku ce irin hadisin da ya gabata, sai dai nan Ibn Abi Asim ya rawaito shi daga Ahmad ibn Muhammad ibn Mizak, wanda shi ne Abu Ja'far at-Tusi al-Baghdadi, saduqun fi hifdhihi shay'un, mai gaskiya ne amma har da shi akwai wani abu a ciki, wato yana da matsala a ɓangaren harda. Qala, shi kuma yake cewa haddathana Abu Ahmad Az-Zubairi. Abu Ahmad Az-Zubairi shine Muhammad ibn Abdullah Abu Ahmad Az-Zubairi, wanda thiqatun thabtun, mutum ne amintacce kuma ana karɓar riwayar shi, illa annahu qad yukhti'u fi hadith ath-Thawri. Ibn Hajar yace sai dai in yana riwaya daga ath-Thawri to wani lokaci yakan yi kuskure. Sai an Kathir ibn Zaid, da Kathir ibn Zaid Abu Muhammad al-Aslami, wanda ya gabata isnadin da ya huce, saduq ne yukhti. Sai an Amr ibn Tamim, wanda shi da muka ce Bukhari ya ce fihi nazar, an abihi, daga baban shi, wanda Ibn Hajar ya ce la yudra man huwa, ba a san kowa ne ba, an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wa sallama mithlahu. Sai babi na 26, awwaluhu wa akhiruhu, babin da zai magana game da farkon watan azumin Ramadana da ƙarshen shi, wace falala gare shi, kowane bayani ya zo game da shi. قال حدثنا هشام ابن عمار قال حدثنا سلام ابن سوار قال حدثنا مسلمة بن الصلت عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce awwalu shahri Ramadana, farkon watan Ramadana, rahmatun, rahma ce, wa awsatuhu, tsakiyar shi, maghfiratu, gafara ce, wa akhiruhu, ƙarshen shi, itqun, yantarwa ce. Hadha hadithun munkar, wannan hadisi ne munkar, bai inganta ba, saboda wannan ababe guda uku, da rahama da gafara da yantarwa, tun daga farkon Ramadana Har ƙarshe duka akwai su. An fahimta? Mun karanta hadisin baya cewa futihat ko kuma futihat abwabur rahma, za a buɗe ƙofofin rahama da Ramadana ya kama. To kaga hadisi da'ifi in ya ci karo da ingantacce, da'ifin sai zaman to mai munkar. An fahimta? Sannan kuma na biyu, awsaquhu maghfira, cewa tsakiya Allah yana karɓan gafara a ciki. Kaga wannan ma ya ci karo da abin da ya zo hadisai ingantattu, wanda ke nuna ko abin da ba cikin watan Ramadana ba, duk lokaci Allah yana karɓan tuba. Kenan Ramadan daga farkon shi har ƙarshen shi wata ne wanda Allah ke karɓan tuba. Wa akhiruhu itqun minan nar, ƙarshen shi ana yantar da mutane daga wuta. Wannan kuma shi ma bai inganta ba. Akwai riwaya, idan ban manta, cikin Sahihu Muslim cewa a cikin kowane dare Allah ya maɗaukakin sarki yana ‘yantar da mutane daga wutar jahannama a cikin Ramadan ko da yaushe. Kenan wannan hadisi din munkar ne, hadisi ne da bai inganta ba. Shi yasa Sheikhul Albani Muhammad Nasiruddin kenan a cikin littafin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa da lamba ta 891 la da 71 yayi magana kan wannan hadisi, ya ce hadisi ne munkar. Ibn Abi Asim ya rawaito shi daga malamin shi Hisham ibn Ammar Abul Walid ad-Dimashqi, saduqun muqri. قال يتي حدثنا سلام ابن سوار المدائني, wanda shi da'ifi ne. قال يتي حدثنا مسلمة ابن الصلت, ya ce Maslamatu ibn Salt ash-Shaybani ya ba su labari, wanda wannan mutumin Abu Hatim ya ce matrukun, mutum ne wanda an yi watsi da riwayoyin shi. Al-Azdi ya ce da'if, ya ce mutum ne wanda yake mai rauni, kamar yadda in ka kowa ma ad-du'afa wal matrukun na Ibn al-Jawzi za ga waɗannan bayanai game da shi. Sannan bayan wannan saiwa an Zuhuri, sai az-Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab az-Zuhri. To rawaito wannan hadisi daga Zuhri Abu Ja'far al-Uqaili, kamar yadda yake cikin ad-Du'afa al-Kabir, yake cewa la asla lahu min hadith az-Zuhri wala ghairi. Wannan hadisi baya da asali, la hadisin Zuhri wala a wani shi, hadisi ne wanda bai inganta ba. Ana Abi Salama, daga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, an Abi Huraira, daga Abu Huraira ta radiyallahu anhu. Babu mu'aradati Jibrila, babu mu'aradati Jibril an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, babin da yake nuna cewa Jibril yana gitta ma Annabi alaihi salatu wassalam alqur'ani a cikin watan Ramadana, wato sukan yi bitar Qur'ani kullun, yakan zo a cikin Ramadan ya yi bitar alqur'ani su karanta tare da Annabi alaihi salatu wassalam, dan saboda Ramadan wata ne na alqur'ani. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'an hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Daga cikin abubuwan da zaka ga mutane na kuskure akai a cikin watan Ramadana, da yawa suna tsammani ana karanta Qur'ani ne da rana kawai, alhali a Ramadana karanta Qur'ani da dare ya fi falala sama da rana, saboda ababe kamar haka. Na ɗaya, Qur'anin da Allah ya saukar da shi a cikin Ramadana da dare ya saukar da shi, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Sannan Jibril da yake zuwa suna bi da Qur'ani da Annabi alaihi salatu wassalam a cikin dare suke. An fahimta? Kenan kana iya karanta da rana zaka samu falala, amma da dare ya fi falala. Kuma tayyuma da rana akwai wanda Ramadan na gajiyar da shi, musamman irin ƙasashen wanda akwai zahi da walalu da sauransu. Kaga in ka sha ruwa, irin ka kwana da dare ka tashi ɗin irin daga ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 zuwa ketowa alfijiri, kawai sai kai ta zuba tilawa mala, kai ta zuba tilawa ka kwashi lada mai yawa. A me kace? طيب مجي. قال حدثنا أبو كامل قال حدثنا أبو عوانة عن فراس عن الشعبي عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها أن فاطمة أخبرتها. أنا ابن أبي عاصم يا رويتو بإسناد شهر زوا عائشة ما ترى النبي عليه الصلاة والسلام دقى فاطمة. نان عائشة تكي رواية دقوا دقى فاطمة. Kaga abin da 'yan shi'a ke suranta mutane cewa akwai ƙiyayya tsakanin matan Annabi alaihi salatu wassalam ko sahabba Annabi da iyallan Annabi alaihi salatu wassalam, wannan ƙarya ce.
Wanda ba ku shiri da shi zaka tsaya riwaya da gare shi? Duk da ko wata shubuha da suke kawa, sai su ce in aka tattara hadisan Aisha a gurin Ahlus Sunna duka ba su yi hadisi 20 ba. Sai su ce to ya aka yi irin girman Fatima cikin Ahlul Baiti a ce hadisan da ba su kai 20 ba? Sai mu ce eh, Az-Zahabi a cikin Asiyar da ya magana kan hadisanta ya ce ba su wuce hadisi 18 ba, guda cikin su muttafaqun alaihi. An fahimta? To amma kasantuwar ba a rawaito hadisai da yawa da gare ta, babi ne na ƙiyayya ko babi ne na wani abu na daban? Ba babi ba ne na ƙiyayya, saboda kun ga riwayar hadisi ba ta da alaƙa da kusancin ka ga Annabi alaihi salatu wassalam, kusanci na jini ko kusanci na rayuwa da shi, ba da alaƙa. Ba wai jin karatun ga Annabi ba alaihi salatu wassalam, a rawaito hadisan da gare ka ba da alaƙa da wannan. Inda wannan ne aida ba wanda ya kamata a ce hadisan shi sun yi yawa kamar Abubakar Siddiq, saboda tare da Annabi alaihi salatu wasallam yake tun kamin ya zama annabi, annabtar ta sauko, aka zo annabtar ta sauko tare suke, hijiran ma tare suke, a Madinan ma tare suke. Annabi ya rasu ya baro shi, da ya rasu ma wajen binnewar ma a ɗaki guda ka binne shi da Annabi alaihi salatu wasallam. Kaga da ya kamata ce ya yi Abu Hurairah yawan riwayoyi, amma Abu Hurairah da ya hito daga Yaman ya yi shi yawan riwayoyi. An fahimta? Saboda me? Bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wasalam duka duka Abubakar bai huce shekara 2 da watanni da ya rasu, bai shekara 3 ba. To kar ka manta lokacin da Annabi ya rasu alaihi salatu wasalam sahabbai na da yawa. Bayan wannan da shekara 2 har yanzu sahabbai na da yawa. Da haka ba a buƙaci riwaya daga Abubakar ba kamar irin su Aisha da sai suka shekara 40 bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wasalam, ba su zama ɗaya. To amma kaga Abubakar duka riwayoyin da aka rawaito daga Abubakar riwaya 59 ne, 59 ne. Amma kaga Abu Hurairah da nesa ma linkin ba linkin wannan ne. To kuma in ka ɗauka Ali ibn Abi Talib, shi riwaya 423 gare shi, riwaya 423, Abubakar na da 59. Kaga ya linka shi ma Abubakar linkin balinki. Hatta Umar bin Al-Khattab da ya rayu sama da Abubakar, ya yi mulki wajen shekara 10, a duka riwayoyin shi in ka duba ba su huce riwaya 240, ba su huce 240 ba. A yayin da Ali bin Abi Talib yana 423. To me yasa ba su ga yin wannan? Saboda ba ta gyara su. To Fatima kuma in ka kuma ma tarihul Islam na Az-Zahabi, bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam, wasu malamai na cewa wata 3 ne kawai ne, waɗansu ce wata 6. To ai waɗanda ke riwaya daga sahabbai tabi'ai ne. To a lokacin sahabban sun yi yawa sama da tabi'an, ballantana a ce an yi buƙatar ta taƙi ba da ilimin ne, ko an ganta tana na an ki karɓa ne gare ta, ba ko ɗaya ba ne. Kawai ta yi zahir rasuwa ne bayan Annabi alaihi salatu wassalam, cikin iyalan shi tace ta farko da ta fara rasuwa. Saboda tun Annabi yana da rai alaihi salatu wassalam, yana cikin rashin lahiyar shi, ya kira ta ya raɗa mata magana a kunne, sai aka ga tana kuka. Sannan ya sake kiranta ya raɗa mata a kunne, sai aka ga tana murna. Aisha ta ce ki gaya min me baban ke ga? Ta ce a wannan sirri ne tsakanin ya da uba. To sai bayan Annabi ya rasu alaihi salatu wassalam, sai Aisha ta ce to tunda yanzu Annabi ya rasu, ki dibi girman matsayin da ke gare ni a gurinki, ki gaya min me ya gaya miki a ranar. Ta ce abin da ya ce min da farko, ya gaya min ne ya ce zai rasu, zai bar duniya. Ya ce wannan ne ya sa ni kuka. Kuma ya gaya min cewa cikin iyallan shi ni ce ta farko da zan fara bin shi. Ta ce amma abin da ya gaya min da ya sa na yi dariya, ya gaya min cewa a lahira ni ce shugabar mata, ko ina daga cikin jagororin mata. Wannan ne ya sa ta murna. Da haka kyakkyawar alaƙa akwai tsakanin mata Annabi alaihi salatu wassalam da iyalan Annabi kuma da sahabban shi alaihi salatu wassalam. Tayyib, mu je lokaci na ƙurewa. قال يتي حدثنا أبو كامل. أبو كامل شيني الفضيل ابن حسين الجحدري وند ثقة حافظ. قال يتي حدثنا أبو عوانة وند شيني الوضاح ابن عبد الله اليشكري، يا سابا قباتا قريب. عن فراس، دقى فراس أبو يحيى ابن يحيى، أبو يحيى فراس ابن يحيى وندا صدوق ربما وهم. عن الشعبي، دقى الشعبي عامر ابن شراحيل الشعبي wanda thiqa ne sananne. An Masruq, daga Masruq ibn al-Ajda Abu Aisha.
Waɗansu suka ce ana ce mai Masruq ne saboda yana yaro aka sace shi, sai daga baya aka gan shi. An Aisha, daga Aisha, ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam, anna Fatimata akhbaratha, cewa Fatima ta bata labari. Riwaya ce ta sahabiya daga sahabiya. قال حدثنا عمر بن الخطاب قال حدثنا ابن أبي مريم عن نافع ابن يزيد قال أخبرنا ابن غزية عن محمد ابن عبد الرحمن ابن عبد الله بن عمرو بن عثمان أن أمه فاطمة بنت الحسين حدثته عن عائشة رضي الله عنها عن فاطمة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لها، daga Fatima cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce mata: kana Jibrilu yu'aribuni bil Qur'ani fi kulli amin marra. Ta ce a kowace shekara, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce mata a kowace shekara Jibrilu yana zuwa gurina mu yi bitar Qur'ani so ɗaya. Ya ce wa annahu arabani al'ana marratayn, a yanzu ko kuma a wannan shekarar mun yi bitar Qur'ani so biyu, alamun cewa mai rayuwar ta zo ƙarshe, tunda duk shekara ɗaya ɗaya ake yi. Da aka zo a wannan shekara ɗin wadda a cikin ta ya rasu alaihi salatu wassalam, aka yi sauka ɗin so biyu. Nan ma ya ce haddathana Umar ibn al-Khattab Abu Hafs. Kaga yanzu wannan in dan bar bakwai kake a hadisi sai ka ce to shi Ibn Abi Asim a wata shekara ya rasu? A bangon littafin mu mala yasa 287. Umar kuma sai ce Umar ibn al-Khattab ina ya shi shi? La, ba Umar ibn al-Khattab wancan da ka sani ba ne, duk da sunan su ɗaya, sunan baban su ɗaya, alkuniyar su ɗaya, amma nisbar su ba guda ba. Wancan Umar, wannan Umar. Ibn al-Khattab wancan, wannan ma Ibn al-Khattab. Wancan Abu Hafs, wannan ma Abu Hafs. Sai dai wannan As-Sijistani, eh, As-Sijistani wanda shi saduq ne. قال حدثنا ابن ابي مريم، ya ce Ibn Abi Maryam wato wanda shi ne Abu Muhammad Sa'id ibn al-Hakam ibn Abi Maryam al-Misri, wanda thiqatun faqihun thabtun. An Nafi', daga Nafi' wanda shine Nafi' ibn Yazid Abu Yazid al-Misri, wanda thiqatun abid, mutum ne mai yawan ibada sannan kuma amintacce ne. Qala, ya ce akhbarana Ibn Ghaziya, ya ce Ibn Ghaziyata al-Ansari ya bashi labari wanda la ba'sa bihi. An Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abdullah ibn Amr ibn Uthman, wanda shine ake malakabi da Addibaj, ɗaya ne daga cikin ahlul baiti saboda kyawun shi, irin mutane ne wanda in kaga huskar su kamar kalashi saboda kyalli da haske da kyau, sai ana ce mishi Addibaju, wanda saduqa ne, yana daga cikin ahlul baiti. Cewa ana ce mishi Addibaji saboda kyallin shi da kyawun shi, wannan Almizi ya faɗa a cikin Tahzibul Kamal. Yana riwaya daga mahaifiyar shi, anna ummuhu Fatima bint al-Husayn haddathatu, cewa mahaifiyar shi wadda ta ce Fatima bintu al-Husayn, Fatima diya al-Husayn, ha, Husayn ibni Ali ibn Abi Talib, wadda kuma mata ce ga Al-Hasan ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, wato auren gida ne, wadda fiqa ce min at-tabaqati ar-rabi'a, tana cikin at-tabaqa ar-rabi'a. Kasan cikin mata ba cika samun da'ifiya ba a hadisi, an fahimta? Ba cika samu, musamman da ya ce kazzaba cikin mata a ilimin hadisi ba cika samu, zai yi wahala ma ka samu kai. Saboda me? Me yasa maza ke ƙarya a riwaya mata ba su yi? Me illar? A ko babu wata illa, haka kawai ne dai maza suka yi saboda sun yi hayaniya ne su mazan sama da a hadisi ake magana, ba a rayuwa ba. Ana Aisha, daga Aisha wadda ta ce ummul mu'minin radiyallahu anha. Ibn Hajar da ya zo kan Aisha a cikin Taqribut Tahdhib ya ce afqahun nisa'i ala al-itlaq, wadda ta dukkan mata sanin fiqhu ba kaidi, dukkan matan duniya a cikin wannan al'umma ba samu mace mai ilimi irin Aisha ba. Kuma cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam ita ce ta yi falala, in banda Khadija da malamai ke tattaunawa wai da Khadija da Aisha wacce ta yi wata. Ku yi haƙuri mu karanta wannan hadisin kawai saboda yana da alaƙa da babin da ya wuce. Yace bab ai bab Min al-bab al-mutaqaddim, babi wanda yake da alaƙa da babin da ya gabata. قال حدثنا يوسف القطان قال حدثنا أبو يحيى الحماني عن أبي بكر الهذلي عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي عليه الصلاة والسلام، cewa النبي عليه الصلاة والسلام، كان إذا دخل شهر رمضان، النبي ya kasance idan watan Ramadana ya shigo، أعطى كل سائل وأطلق كل أسير. Aka ce Annabi alaihi salatu wassalam idan watan Ramadana ya shigo, duk mai roƙon da ya zo roƙon shi wani abu ko ya zo tambayar wani abu daga cikin masu bara ko nema, zai ba kowanne daga cikinsu. Haka wa atlaqa kulla asirin, duk wani wanda ke ribar yaƙi da aka kama, prisonnier kenan na yaƙi, dukkan su in Ramadan ya zo sakin su yake. Wannan hadisi da'ifi ne, bai inganta ba. Malam yana rawaito shi daga Yusuf al-Qattan, wanda shine Yusuf ibn Musa Abu Yaqub al-Qattan ar-Razi, wanda saduqa ne. Qala, yace haddathana Abu Yahya al-Himmani. Abu Yahya ɗin nan shine Abdul Hamid ibn Abdurrahman Abu Yahya al-Himmani, wanda saduqun yukhti. An Abi Bakr al-Hudhali, daga Abu Bakr al-Hudhali, wanda shine Sulma ibn Abdullah, wannan matrukul hadisi, malamai sun yi watsi da riwayoyin shi, ba sa karɓar hadisin shi. An Zuhri, daga Zuhri, Muhammad ibn Muslim az-Zuhri, an Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud, wanda wannan fiqa ne, yana cikin rijal kutubi sitta. An Ibn Abbas, daga Abdullahi ibn Abbas. Al-Haythami yayi magana kan wannan hadisi, yake cewa a cikin Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, yake cewa rawahu al-Bazzar, yace wa fihi Abu Bakar al-Hudhali wa huwa da'if. Yace Bazzar ya rawaito wannan hadisi, sai dai a cikin isnadin shi akwai Abubakar ɗin na al-Hudhali wanda da'ifi ne, bal huwa matruk, matruk ma ne. Kamar yadda na a taliki za ku ga ya sa lamba ta biyu, yake cewa al-Bazzar ya rawaito cikin al-Musnad, yace in ka koma makashful astar, shi ma dai na al-Haythami ne, yace in ka koma mai bayan ya kawo hadisin, yake cewa al-Bazzaru ya ce la na'lamu rawahu hakaza illa al-Hudhali wa lam yakun hafizan. Ba wanda ya rawaito wannan hadisi a haka din sai shi Abubakar al-Hudhali, wanda kun ba mahardaci bane, ba a karɓan riwayar shi. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.